In tabbatar maka yana yi kenan. Kaga mun maida Android mu zuwa iPhone. Idan ka ji daɗin wannan.
Ina ga dai bayan fitar wannan bidiyo ɗin, cinikin iPhone zai iya raguwa. Saboda a yau zan nuna maka yadda za ka yi customizing ɗin Android phone naka ya koma zuwa iPhone. Idan kana da burin mallakan iPhone, so wannan bidiyo ɗin naka ne. Domin kuwa a cikin wannan bidiyon, kamar yadda na faɗa da farko, zan nuna maka yadda za ka yi customizing Android phone naka zuwa iPhone. Komai da komai, kama daga navigation bar, menu da komai zai koma irin na iPhone. Sak. Wani ma idan ka nuna masa wannan ɗin, in dai ba ko ban zai cire ba ya gani, ba zai yi tsammanin cewa Android ba ne, zai ɗauka iPhone ce. So, amma kafin mu fara wannan aiki ɗin ko kuma nuna maka process ɗin da za ka bi kai customizing wannan aiki ɗin, ka daure ka mana liking kan, sannan ka yi sharing. Idan baka yi following ba, ka yi following domin samun updates ire-iren waɗannan. So, na gode. Ni ne naku Ji Adam akan screen. Mu je in nuna muku, ko kuma in ce in nuna mana yadda za mu yi wannan aikin, yadda za mu mayar da Android phone namu zuwa iPhone. So, let us begin. Kamar yadda na faɗa, amma kada ka manta da liking, domin liking shi ke yaɗa bidiyoyi a kafafen sada zumunta. Sannan kada ka manta da sharing domin sauran 'yan uwa su ma su samu su amfana da wannan ilimin. Na gode. Let us begin.
Yanzu dai idan ka duba wayana, gashi nan yana a normal Android nashi ne, gashi nan yana a normal Android nashi. To, mu kuma mun ce za mu maida shi zuwa iPhone. Kafin ka maida wayanka zuwa iPhone, kana da buƙatar application guda biyu. Application na farko shine Launcher and Themes. Application na biyu shine Control Plus. Domin sauƙaƙe maka aiki, ta yiwu in ka je Play Store akwai ruɗarwa da yawa. Na ajiye maka link ɗin a description na wannan bidiyo ɗin idan a YouTube kake kallo na. Idan kuma a TikTok kake kallon wannan bidiyo ɗin, ka duba bio ɗina, wato in ka danna profile ɗina ka shiga bio ɗina ka danna akwai links. To link ɗin guda biyu ne, akwai Telegram group sannan kuma akwai na YouTube. To ka danna YouTube ɗin, ka je ka YouTube ɗin kai tsaye, daga nan ka fara kallon bidiyon a YouTube, to za ka samu shi link ɗin a cikin ƙasan description ɗin. Mu je ba tare da ɓata lokaci ba, mu je nuna mana yadda za a yi wannan aiki ɗin. In ka gama downloading ɗin application ɗin guda biyu, sai ka shiga cikin application ɗin kamar haka. So gashi nan yana kan processing har yanzu. So gashi nan zai nuna maka guri kamar haka. Da farko zai nuna maka inda za ka yi selecting yare ne, sai ka yi selecting yare da English kenan. Shi yanzu zai nuna mun next, gashi nan ina sliding ne ni ɗin. Sai ka danna start ɗin nan. Bayan ka danna start, gashi nan yana neman permission, ya ce allowed user data access permission for smart search YYY, sai ka danna wannan alaman ɗin ɗigo ɗin. So gashi nan ya shigo nan inda kake gani ɗin, sai ka danna permit user access ɗin nan kamar haka. To gashi nan ka yi permit nashi kenan, sai ka danna continue again. To gashi nan hello optimizing, yana optimizing. Yanzu zai buɗe mana bau. Tap the screen to start exploring. Gashi nan ya ce mu yi tapping screen. To ya ce in zaɓi fuskan waya da nake so in yi amfani da shi a cikin, ga sunan ga fuskokin waya kamar haka. To ni zan zaɓi wannan. Gashi nan na zaɓi wannan. So zan danna continue. To ya ce wai wannan ɗin premium ne. To bari in yi cancel. So gashi nan na yi shi a default launcher. Ya ce wai in yi maida shi default launcher nawa. Gashi nan zan maida shi kan default launcher nawa, shine akan zai zama shine launcher nawa na waya na. To gashi nan mun gama setting ɗin wannan guda ɗayan kenan. So gashi nan kamar yadda kuke gani yana kan setting, gashi nan yana loading. Yawwa, komai yayi daidai. So kaga yanzu mun maida launching, gashi nan yana nan komai da komai kamar yadda kake gani. Gashi nan iPhone, kana ganin shi kawai iPhone, ka ga calculate, ga calculator, ga nan photo, ga camera, ga waya. So abu na gaba da zamu yi shine navigation bar. Kaga har yanzu da muka yi suka yanzu gashi nan a kan Android ne. To me ya kamata mu yi yanzu? Abin da za mu zo mu nan. So mun zo mu ga application ɗinmu na biyu ɗin, za mu shiga kan shi.
Gashi nan kamar yadda kake gani mun shigo. So gashi nan yana loading. Gashi nan yana loading. So gashi nan ya gama loading, za mu yi selecting yare, mun bar shi a English, sai ka danna next. Bayan ka danna next, gashi nan ya kawo ka nan. To sai ka yi swapping, ka ringa swapping kawai. Ka dinga kar ka damu, ka yi swapping, ka yi swapping dai. Ka yi swapping ya kawo ka get started ɗin nan, sai ka danna get started ɗin nan. To gashi nan a nan yana cewa za mu yi amfani da premium ne wanda babu za mu biya kuɗi, ko za mu yi amfani da sai mu danna continue with ads ɗin nan. Gashi nan zai ɗan nuna mana talla a matsayin ɗan kuɗin da za su cira kenan. To sai ka danna close ɗin nan, ya nuna ma irin wannan tallan. To abin da yake so a nan shine yake cewa ka zo ka yi enabling ɗin control panel, sai ka danna wajen. Bayan ka danna gurin kamar yadda kake gani, sai ka danna got it ɗin nan. To zai kai ka accessibility naka ne, sai ka danna allow ɗin nan. To zai kai ka direct zuwa accessibility naka. To gashi nan yana maka cewa ka buɗe wajen nan control panel ɗin nan, ka buɗe accessibility. Sai ka danna allow ɗin nan. So bayan ka danna allow ɗin nan ya buɗe, to sai kai back. So gashi nan yana cewa wai kai swapping. To bari mu gani. So guys, idan kun lura gashi nan yana farfaɗa mana ne abubuwan da za mu yi swapping da sai sauransu. To idan kun lura, bari mu yi minimizing mu koma mu fita a nan. To gashi nan ba mun zo mu iPhone namu, ga iPhone namu. So gashi nan mun yi swapping, bari mu ƙara haske. Kana gani ba? Kana gani dai screen ɗin yana ƙara haske yana raguwa. So waye zai ce maka wannan ba iPhone ba ne, ba Android ne ba iPhone ba, idan ba buɗe bayan yayi ba? Wannan kaya ka gani, ga nan dai wayar mu ya koma Android kamar yadda abin nan kai. Android ɗinmu ya koma iPhone kamar yadda kake gani. Gashi nan. Gashi nan wannan navigation bar ɗin na iPhone ne kamar yadda kake gani. Gashi nan dai. Ga su nan, bari ka ga sauran ma ka gani. Android ɗinmu dai ya koma iPhone, gashi nan yadda kake gani. So bara mu ƙara yin back wannan mu je mu. So ya ka gani? Ya ka gani wannan fa Android ne ba iPhone ba. Ya ka gani? Bai koma iPhone ba? Gashi nan kana gani. Gashi nan kana gani ba? To bari in jawo ma abin nan mana. Wasu mutane suna cewa labule, wasu mutane to suna cewa navigation bar. So bari in jawo ma ka gani. Za ka ga kawai iPhone ne ba Android ba, akasin yadda ɗazu muka fara ba. To ya ka gani? iPhone ne fa, exactly iPhone. Ga volume kana gani ba? Ga volume nan kana gani ba? Muna ƙara muna rage. Bari ka ga don tabbatar ma yana yi ko baya yi. Bari ka gani. Kaga haske ya ragu ba? Kaga hasken ya ragu gaba ɗaya ba, ya fita? Kaga haske ya fita gaba ɗaya? To kaga haske ya ƙaru ba? In tabbatar maka yana yi kenan. Kaga mun maida Android mu zuwa iPhone. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ɗin, kai sharing, kai like, sannan kai subscribing. Na gode.